Mace.
Eh, to a nan kamar yadda muka sani dai, shi shari'ar musulunci ya halatta ya ƙara mace ga namiji.
Na. Mace, na'am.
Namiji yana da damar ya ƙara mace ɗaya, ya ƙara biyu, ya ƙara uku, ya ƙara har huɗu ma.
Na'am.
Wannan magana ba san ra'ayinsa ba ne ko kuma ɗabi'arsa ce ko al'ada ba ce ta kawo haka. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halatta wa namiji da ya aura daga cikin mata wanda ya ga ta kwanta masa, yana son ta, yana so zai iya zama da ita, zai iya rayuwa da ita.
Na'am, shi wannan addini.
To Allah da kansa ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Wa ruba, na'am. Fawahidatan Na'am.
Allah ne ya umarni, idan za ka iya ku aura daga cikin mata waɗanda suka muku, wanda kuke son su ku aura.
Na'am.
Bibbiyu ne, uku uku ne, hurhudu ne, za ka iya.
Uku uku. Mm. Mm. Na'am.
Sai dai daga ƙarshe Allah subhanahu wataala sai ya nuna cewa idan ba za ku iya adalci ba, to a nan kuma kun ga ai magana ta adalci ta sake shigowa, kamar magana mu ta ɗazu ko?
Mm, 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 mm. Ta sake shigowa sosai wannan.
Yawwa, in ba za ku iya adalci ba to fawahida.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba a ce maka ma fa ithnain ko ni fa thalasa, a'a, fawahida, sai ka tsaya akan guda ɗaya.
Mm, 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 mm. Na'am. Sosai, sosai.
Saboda kana ganin kai ba za ka kai ba adalin kanka ba ne, kowa ya san kansa, ko ba haka ba?
Mm, mm. Sosai, kowa san kanshi.
Kuma Allah da kansa da ya faɗi haka ya san mu su waye ne.
Na'am, na'am.
Akwai wanda ba za su iya adalcin ba ne, shi yasa sai aka nuna musu idan ba za su iya ba to ka tsaya da guda ɗayanka, shikenan ka zauna lafiya.
Mm, mm. Mm, mm. Wannan tabbas ne.
Don haka idan wasu mazan da dama ba sa ganin cewar ai kawai su sun fi ɗaukar cewar su yi auren shine, ba su duba sharaɗin da aka musu na ƙarshen ba.
Mm, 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 mm.
Su da musu ai an ba su damar su tara mata, shikenan. Don haka kawai sai in je in ta tara mata na, shikenan, ba ruwana, zan iya adalci, zan iya ɗaukan nauyin su ba zan iya ɗaukan nauyin su ba, menene ciki abu matsalolin da zan haifar, duk ba sa duba wannan.
Sosai, sosai. Mm, mm. Mm. Ba sa dubawa kawai.
Su dai kawai da musu ai ya halatta, ko kin isa ki hana ni, ko kuma kina nufin haramun ne ne shi.
Mm. Mm, mm.
Wannan shine abin da ya tsaya wa kansa.
Mm, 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 mm.
To amma ai da Allah bayan ya ambata musu sai dai musu gargaɗin fato idan fa ba za su yi adalci ba, to gara mutumin da ya tsaya da matarsa guda ɗaya.
Sosai.
To sai ya sa mafiya yawanci matayen su, mu kuma mata, mu ma har yanzu mu ma ba ma duba wancan ɓangaren an halatta musu, sai muke ganin kawai ai ba za ma su iya adalcin ba, don haka kawai kina ma tsoron ma kawai ba namiji kawai kar ya miki.
Sosai, sosai. Mm, mm, mm. Sosai.
Duk da kuma kin tashi mun sani wannan a al'adance akwai shi, a addinance akwai shi, duka za ka iya tara matanka ka ajiye su ka zauna.
Mm, mm. Mm.
Kamar yadda kika ce ta yiwu ma ka tashi a gida ma wanda yake ma mata biyu, uku, huɗu, ko kuma ma kin tashi a ƙarƙashin kishiya ke ma kika girma, ko kuma misali duka dai irin wa'annan akwai dalilan da duk sun bayyana cewar ana yin sa, ba kuma sabon abu ba ne, kuma ba za a bar shi ba, yau ba kuma za a bar shi ba ne.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Kuma ba za a bari ba. Sosai wannan.
Wannan to dole ne mata su sa a ransu cewar wannan fa ba wai magana ne na wani ba, umarni ne ko kuma in ce halacci ne wanda Allah ya halatta wa maza.
Eh.
Ki ajiye wannan a cikin ranki.
Wannan haƙon.
Idan kika sa a cikin ranki ke ma kin huta, maimakon ki riƙa tara kanki hankali abin da kin san ba zai yiwu ba.
Sosai. Wannan tabbas. Mm, mm. Wannan tabbas. Wannan tabbas.
Yawwa, to wannan dai shine a taƙaice.
To lalle lalle wannan dalilai ne masu ƙarfi wanda musamman ma tun da an kawo ayan Alkur'ani mai girma, mun san cewa dai dole dole wani abu ne wanda dole zai yiwu. Saboda haka mata mu ɗaura wa kanmu cewa dole za a iya mana kishiyan nan, kuma dole in baki da aure zaki iya auren mai kishiya, ko ma baki aura ba kika auri mutum shi ɗaya zai iya karowa. Tunda wannan a ɗabi'ancen namiji dole yana da alaƙa da polygamy ake cewa da turanci.
Tabbas sosai.
So ma'anan polygamy shine namiji yana da ra'ayin fiye da mace guda ɗaya. Shi yasa ya halatta mishi su yi haka.
Shi yasa ma Allah ya halatta musu su yi haka. Ai ba a ce ke ki je ki tara ki auri maza biyu ko maza uku ba, amma kuma sai Allah ya ce su tara maza mata biyu ko uku ko huɗu.
Maza ba. Yawwa. Su iya. Nan tabbas wannan.
Wannan akwai hikima a ciki, ko ka gane ko kar ka gane, tabbas akwai hikima a ciki.
Akwai hikima. Akwai. Lallai akwai.
Saboda abin da Allah ya halatta shi akwai hikima.
Kuma mace fa kina iya sosai.
Haka idan Allah ya hana abu ko ya haramta shi ma akwai hikima a cikin haka.
Akwai hikima dole, ko kai baka sani ba dai akwai.
Yau akwai hikima, dole ka san akwai hikima saboda haka Allah ya tsara shi, to kuma akwai hikimar da ke ciki.
Wannan tabbas. Da ya sanya.
Kuma tabbas akwai hikimomi masu tarin yawa, akwai amfaninsa, kuma mun sani, sai dai kawai son zuciya yakan sa sai ki gani ba ma so din, amma tabbas akwai fa'ido.
Masu tarin yawa wannan akwai. Mm. Mm, mm. Wannan tabbas akwai. To kuma kamar yadda muka ce din, tun da mata yawanci ma sun fi yawa fa malama.
Tabbas.
Mata an fi yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar ma ba za ta kare ba, yana daga cikin alamomin tashin duniya shine matan za su ninka ya maza.
Alamomin tashin alƙiyama. Gashi nan ina gashi nan maza kuma ana kashe su malama, ana kashe maza, maza suna mutuwa, maza gashi nan duk in muka duba muka gani matsalolin da yake faruwa yawanci akan mazaje ne.
To ina za mu kai 'ya'yan namu? Ga alaman kuma ta iso din. To in ke ɗaya ana ta kashe maza. Yaƙi duka maza ke tafiya. Wannan haƙƙon. Wannan tabbas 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 wannan.
Ga kuma 'ya'yan muna da su a cikin gida jibge, ga zawarawa jibge, ga 'yan mata jibge, kuma muna muna da muna nan ga su nan.
Sosai. Kuma yawanci sai ki ga matan kuma da gaske sun fi yawa. Wannan haƙƙon.
In ka duba inda kike ma zama kawai ko a cikin gida a ce ki irga matan da kuke tattare da shi, zaki samu ko a unguwa ne gidajen sun fi yawa.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Ko a aji in kina koyarwa zaki ga mata sun fi mazan yawa.
Kin gani? Suna da yawa. So don haka ya kamata mu gane cewar ko lalle Kuwa ai akwai hikimar da Allah ya ce a tara mata biyu ko uku ko huɗu.
To wannan duka alama ne. Mm. Sosai wannan, sosai wannan, sosai, sosai.
Akwai hikima a ciki.
Sannan another hikima ma yanzu, malama, mutane mace 'ya'ya, komin yawan 'ya'yan da zaki haifa a zamanin mu na yanzu ba zaki haife fi 30 ba. To akwai namijin da shi 'ya'ya 100 yake so.
Ba za ki 100 kuma Allah in ya bashi zai samu.
To ya za a yi? Ke kuma ba za ki ba da 30 ba.
Allah ya bashi zai iya samun 100.
Sosai wannan, sosai wannan.
In Allah ya bashi.
So kin ga kenan ko wanda ra'ayinsu ne wannan.
80 ne, 50 ne, nawa ne, in ya haɗa da jikoki sai ki ga zuri'a mai yawan gaske.
Sosai wannan, sosai.
Akwai hikimomi mai tarin yawa.
Na'am, haka ne. To sannan kuma shi wannan kishi ɗin nan, yawan nuna mummunan kishi din da mata muke yi, wani side effect ko in ce wa'anne matsaloli yake janyo mu karan kanmu mata, musamman cikin zamantakewan auren? Wa'anne matsaloli kike hangowa da yake tasowa wanda kishi ne ya janyo wa'annan matsalolin?
Ta hanyar kishi kenan idan mace tana tana da tsananin
Na'am. Da tsananin kishi wanda yake iya aibantar da zamantakewa.
To gaskiya kishi dai idan ta wuce hankali gaskiya matsala ne.
Matsala ne wallahi.
Matsala ne kawai a taƙaice.
Na'am.
Saboda me yasa? Ke karan kanki zaki tsinci kanki kina cutar da kanki.
Sosai.
Kina cutar da 'ya'yanki, kina cutar da mijinki. Ƙarshen ta ma kina destroying gidan gaba Ɗaya ne a kanki ke kaɗai saboda kawai wata buƙata irin taki ke Na son zuciya irin taki.
Gaba ɗaya. Wannan Na son rai.
Ba kya duba ɓangarori, kanki ne ya dame ki, son kai da son zuciya, ki ta abubuwan da bai dace ba. Sau tari mata da yawa zaka same su saboda kishi sun kashe miji.
Haka ne.
Malama.
An samu duka.
Mun sha ji gashi na a social media kullum zaka ga ana yadawa.
Haka ne.
Mata ta kashe miji saboda kishi. Mata ta kashe Kishiya saboda kishi.
Kishiya.
Mata ta kashe 'Ya'yan miji.
'Ya'yan miji.
Ko ta ma kashe matar da mijin.
Da tabbas.
Ta ƙona musu ko ta cinna musu wuta. Ko ta zuba musu fetur a ɗaki, suna ɗaki ta sa musu gobara ta kama su ta cinye su.
Wannan duka an san. Ita kuma fa ba za a batta ba.
In ta Kuma ta yadda da haka.
So ya zama side effect. Ta yadda,
Ita wato a wannan lokacin duk ta yi ita bai dame ta ba.
Kuma me zai faru ya faru. Wannan tabbas.
Ai akwai labaran da muka samu, in ban sani ba ko kin taba jin labari wadda mata da ita ma kiri da muzu, ido da ido, ta je ta kwakule ma kishiyarta ido guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba wai a bacci ba, ba wai ta hanyar sihiri ba, babu, haka kawai ta fake ta, ta shiga wanka, kawai ta fito, a yadda labari dai muka samu, ta fito kenan kawai shi kenan, dama ta shirya, kawai ta danne ta, ta fara kwakure mata ido.
Ido da ido.
Ba komai ya haɗa su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita kan mata tana ɗaukar ta kamar kanwa take a gurinta, amma ta hau kwakule mata ido, tana cire ido ƙarfi da yaji.
Kawai ita abin da ke ranta kenan.
In taƙaice miki dai yanzu haka ta rasa ido guda ɗaya.
Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba don kuma saboda tsananin wannan kishi kawai.
Kila ma ba wani takamaiman abin da ya haɗa su.
Babu takamaimai, kishi ne kawai ya tunzura ta, kawai ta je ta cire ma 'yar uwarta ido, wanda a dalilin haka ya sa ta rasa ido guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna
Babu ido. To sau tari zaka samu ko wata mace ta je ta ɗauki wuka ta je ta yanka gaban mijinta, wata ta je ta soke mata, wata ta je ta ƙona matarsa da wani abubuwa, ta sa mata ruwan zafi, ko tana zaune ta kwara mata ruwan miya. Matsaloli mai tarin yawa wanda mata suke tsintar kansu, wanda da ƙarshe sai ki samu ma an je an ɗaure matar ma, kila an sa ta a prison an garkame ta. In kin yi kisa ba shikenan ba?
Akwai wannan. Shikenan.
Rayuwar ki ke ma ta ƙare.
Kuma zai auro wayansu.
Kin ƙara musu da rayuwa.
An kai ki prison an auro wasu.
A'a, in misali in kin kashe su ma dai misali. Kin ga kin ƙara musu da rayuwa, kuma ke ma kin ƙarar da naki, saboda ba za ki taɓa jin daɗin rayuwarki ba.
Ke ma kuma rayuwar ta zama wani iri. Ba zai yiwu ba.
Kin ci zarafin kanki, kuma akwai cin mutuncin kai.
Sosai, sosai.
Akwai cin mutuncin iyayenki.
Sosai.
Har ila yau akwai cin mutuncin ƴaƴayenki da zuri'arki da za su biyo baya.
Don kullum su zama abin gori.
Kin gani sun zama abin gori a cikin al'umma. Mamansu ce ta taɓa yin kaza, ta je ta yi kaza, ta kashe yar uwarta, ita ta zuba mata ruwan zafi, ita ta mata kaza, labarai ta ko'ina.
Ba zai taɓa ƙarewa ba.
Musamman a yanayin mu da yanzu muke ciki na yadda labarai suke saurin spreading ko'ina.
Nan da nan yake saurin tafiya duniya. Na'am.
Nan da nan labari daga an yi abu kafin kai ka ankara shikenan ka samu labarin komai, gashi nan a wayoyi ana yaɗawa.
Sai kaga kawai ya taso.
Kun ga kenan akwai cin zarafin 'ya'ya a ciki da cin mutuncin karan kanki da mijin karan kansa, kuna nuna kenan bayi da mutunci.
To gaskiya wannan babban matsala ne sosai. Na'am. Sosai wannan.
Kina rage masa kima.
Ga iyayenki ma tarbiyyar da suka baki ya wuce.
Iyayenki suna jin zafin a ce yau ga abun da 'yarsu take yi a cikin gidan mijinta.
Wannan ba daɗi.
Bai kamata ba a wannan ɓangare gaskiya, don yana haifar da matsaloli mai tarin yawa wanda mata da dama wasu suna nadamarsa.
Wannan haƙo. Masu tarin
Kuma ko ba su in wasu in sun yi nadama, in suka yi wani abun suna gyarawa.
Sosai sosai. Sosai.
Wasu kuma fa shikenan ba za su gyara ba, sai dai nadama su kila a lahira su je su yi nadamarsa.
Wannan haƙo. To alhamdulillah.
Wanda kuma ba a fata, Allah ya tsare.
Yan uwa, gashi dai mun koro zance akan matsalan nan ta kishi, amma kuma gashi lokaci yana nuna mana cewa ya ƙare. So insha Allah Malama Hauwa, za mu ci gaba daga Inda muka tsaya in Allah so ya yarda wani sati akan wannan darasi na kishi insha Allah, domin mu karasa shi. Muna fata za ki samu dama kuma ki sake zuwa domin mu karasa wannan topic da ma wa'yansu insha Allah da muke ƙoƙarin yi. Na'am, to assalamu alaikum.